Manya-manyan ƙalubalen tsaro da ke addaban Najeriya da ma Nijar, sai dai kuma a ɓangaren arewacin Najeriya abubuwa na ci gaba da zafafa a wannan sati da ma wannan shekara ta 2023, inda ake ganin wato 'yan bindiga na ci gaba da wato zafafa abubuwan da suke yi a Najeriya. Sai dai kuma majalisa ta buƙaci wato shugabannin tsaro gaba ɗaya su hallara a gabanta, ba don kuma ba sai don bayyana ba'asi akan irin kamun ludayin da suke ma yankin arewa. A dai wannan sati an ga yadda 'yan bindiga suka dinga wato faɗawa jami'a irin ta Gusau da kuma Sokoto da Katsina. Jami'ar Fuduma da ke jami'ar tarayya ce a Dutsen Ma, ita ma dai a wannan sati an kwashi ɗalibai da dama. Kuma ya kasance a cikin sati ɗaya kawai ake zafafa wannan wato al'amura na sace ɗalibai da kuma mutane a jihar Katsina da ma Najeriya, Sokoto da Kebbi da kuma wato Zamfara. An dai zafafa, babu wani sitar da ba shiga babban makaranta aka ɗauki ɗalibai ba. Wannan dai al'amari ke ci gaba da timatuwa mutane tuwo a ƙwarya da ganin cewa an yi wasarere da yankin arewa. Hakan ma shi ya janyo wato ƙin yin celebration ɗin mutanen arewa a wannan shekara. Inda ba ku manta ba, an gudanar da murnar wato cikan Najeriya shekara 63, inda kuma 'yan arewa suka ƙaurace ma wancan celebration. Yanzu haka dai al'amura da ci na ci gaba da dagulewa a yankunan arewa, inda ake ganin wato mahukunta kamar ba su damu da arewar ba. Wani ɗan majalisa da mai wakiltar wato a Zamfara ya kai motion da kuma ƙorafi dangane da wato sace ɗaliban Gusau da kuma na Fuduma Dutsen Ma da kuma wato na Sokoto, akan cewa dole ne shugabannin tsaro su hallara gaban majalisa kuma su yi mata bayanin inda aka kwana. Wannan dai za a iya cewa wani sako ne mai matuƙar mahimmanci da ya kamata a ce daman 'yan majalisun da daɗewa sun fara wato aiwatar da irin wannan motions, ba don komai ba sai don a dinga ganin inda aka haihu a ragaya da ma inda aka kwana. Yanzu haka dai al'amura na ci gaba da taɓarɓarewa a arewa, kuma arewa da ke kasancewa ita ce kusan cibiya ta wato noma da dai sauran wato kasuwanci. Yanzu haka dai ya ca yankunan wato Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma Katsina su ne wato wuraren da suka fi zama muni wato da wato ayyukan masu tayar da ƙayar bayan. Yanzu haka dai ana ganin cewa wancan kira da majalisa ta yi watakila ya yi wani alfanu a ciki, wanda ake ganin cewa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban na Najeriya, kamar bai mai da hankali kan tsaron ba, inda kuma wasu ke ganin cewa ya riga ya kafa wakilai da ya kamata a ce suna bibiyar irin waɗancan ayyuka. A gefe ɗaya dai kuma irin wannan da wato a aika-aikar ta 'yan bindiga yana shafar wato hatta sojojin da kuma 'yan sanda, wanda kowa da kowa ba wanda ta bari. Wannan dalilin yasa ake ganin cewa dole sai an tashi tsaye kuma sai majalisar ta ƙara wato ƙara ƙaimi game da irin abubuwan da ke faruwa, sannan kuma a tabbatar da cewa ana ɗaukan matakai na gaskiya da gaskiya.